A labaran za ku ji cewa fursunan da ya tsere a lokacin ambaliya a Maiduguri ya shiga hannu. A kuma labaran za ku ji cewa jami'an tsaro sun kashe 'yan fashin daji huɗu tare da yin nasarar ceto mutane akalla 20 da suka yi garkuwa da su a jihar Kaduna. Daga ƙetare a labaran za ku ji cewa shugaban hukumar lafiya ta duniya wato WHO ya koka kan wariyar da ake nuna al'ummar Sudan. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Laraba 18 ga watan Satumba shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta yi nasarar sake cafke ɗaya daga cikin fursunonin da suka tsere a birnin Maiduguri na jihar Borno biyo bayan ambaliyar ruwan da ta afko. Fursuna mai suna Abubakar Muhammad mai shekara 27 wanda ya tsere da gidan yari a Maiduguri a ranar 15 ga watan Satumba shekarar nan da misalin ƙarfe 3 na rana, wani mazaunin unguwar Bulakara da ke hukumar Gubio ya sanarwa 'yan sanda rahoto game da ganin fursunan. Majiyar 'yan sanda ta rawaito cewa jin wannan rahoton ke da wuya sai tawaga ta musamman ta nufi inda aka sanar da su domin cafke wannan matashi, inda suka yi nasarar kama shi. Rundunar ta ce za ta miƙa Abubakar ga hukumar kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa. Har wa yau, hukumar ta ce ana ci gaba da ƙoƙarin zaƙulo ragowar da suka tsere. Rundunar ta ce za ta ci gaba da jajircewa wajen tabbatar da tsaron jama'a. Hamshakin ɗan kasuwa Aminu Alhassan Ɗantata ya bayar da tallafin naira biliyan 1.5 ga mutanen da ambaliyar ruwa ta shafa a wasu sassan Maiduguri, babban birnin jihar Borno da ke arewacin ƙasar nan. Attajiri ɗan jihar Kano ya bayar da tallafin ne a lokacin da ya jagoranci wata tawaga daga jihar Kano zuwa Maiduguri ranar Talata. Ya miƙa ta'aziyarsa ga gwamna Babagana Umara Zulum da gwamnati da kuma al'ummar jihar baki ɗaya, musamman mutanen da suka rasa 'yan uwansu ambaliyar ruwan. Ɗantata mai shekaru 96 ya koka kan taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar nan, inda ya buƙaci masu faɗa a ji shugabannin siyasa su ji tsoron Allah a yanda suke gudanar da al'amura. Da yake mayar da martani, gwamna Zulum ya nuna matuƙar godiya ga dattijon bisa ziyarar da ya kai masa, inda ya nuni da cewa hakan wata alama ce ta yadda jama'a ke tallafawa juna a lokutan tashin hankali. Shi ma attajirin na nahiyar Afirka wato Aliko Dangote ya bayar da tallafin naira biliyan 1 domin agaza waɗanda ambaliyar ta ɗaiɗaita. Jami'an tsaron ƙasar nan sun kashe 'yan fashin daji huɗu tare da yin nasarar ceto akalla mutane 20 da suka yi garkuwa da su a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar nan. Kwamishinan tsaro a jihar Kaduna Samuel Aruwan ya ce lamarin ya faru ne a ƙananan hukumomin Birnin Gwari da Giwa da ke jihar. Ya ce dakarun aikin tsaro na Operation Forest Sanity ne suka kai samaman a Alawa da ke Birnin Gwari bayan bayanan sirrin da suka samu da ke nuna 'yan bindiga na kaiwa da kawowa a cikin dajin. A wani sumame daban, dakarun sun kai harin ƙauyen Nawakina inda suka yi kwanton ɓauna a wata hanyar wucewar 'yan ta'adda wanda ya janyo kashe biyu daga cikinsu, sauran kuma suka gudu da raunuka. Da ya ƙetare, shugaban hukumar lafiya ta duniya WHO ya ce matsalolin jin ƙai da yaƙin Sudan ya haifar ba sa samun kulawar duniya kamar yadda ya kamata, kuma bambancin fata na iya kasancewa dalili. Tedros Adhanom Ghebreyesus wanda ya kai ziyara Sudan ya shaida manema labarai cewa ana cikin yunwa a Sudan, sannan mutane miliyan 12 sun rasa matsugunansu. Ya kuma ce ya kamata Sudan ta kasance inda duniya baki ɗaya ta karkata, amma wani abin mamaki dukkanin gwamnatocin ƙasashen sun kawar da kansu daga mummunan yanayin da ake ciki. Dr. Tedros ya ce waɗannan su ne dalilan da ya sa ya ce ana nuna wa ƙasar wariyar launin fata. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Jiya Talata aka fara buga wasannin gasar cin kofin zakaran Turai na wannan kaka. To a wasan farko dai za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta samu PSV ta lalasa ta ci 3-1, yayin da Young Boys ta sha kashi a hannun Aston Villa da ci 3-0. Ita ma AC Milan dai ta sha kashi ne a hannun Liverpool, yayin da Bayern Munich ta yi abin da ba a saba gani ba, ta zazzaga wa Dinamo Zagreb ƙwallo 9-2. Ita ma dai Real Madrid ta samu Stuttgart ta mata ci 3-1, yayin da Sporting CP wato Lisbon ta lallasa Lille da ci 2-0. Har ila yau an fafata a gasar La Liga ta Spaniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca da Real Sociedad, yayin da Mallorca ta lallasa Sociedad da ci 1 mai ban haushi. To a wani ma dai wasan da aka buga na Carabao Cup a Ingila, za ku ji yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta samu Barnsley ta mata ci 7-0. Abin da ba a saba gani tattare da Manchester United a baya-bayan nan ba. Cin ƙwallo 7. To jama'a, ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun shirye-shiryenmu a rubuce da bidiyo.
To madalla, gaida Malam Sabi'u. Duka duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa fursunan da ya tsere a lokacin ambaliya a Maiduguri ya shiga hannu.
A kuma labaran kun ji cewa jami'an tsaro sun kashe 'yan fashin daji huɗu tare da yin nasarar ceto mutane akalla 20 da suka yi garkuwa da su a jihar Kaduna. Da ƙetare a labaran kuma kun ji cewa shugaban hukumar lafiya ta duniya wato WHO ya koka kan wariyar da ake nuna al'ummar Sudan. Za ku iya bibiyan ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun shirye-shiryen rahotanni da kuma labaranmu da zarar mu ɗaura. Bisalam.